Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da sassauƙar hanya wacce mutum zai sarrafa maganinsa da kansa a cikin gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, kamar dai yadda muka alƙawarta a baya, muna kawo hanyoyi domin taimakawa 'yan uwa maza waɗanda suke fama da matsalar ƙanƙancewar gaba. To insha Allahu yau za mu cika alƙawari na maganin ƙanƙancewar gaba wanda sanyi ne ya haddasa masa ƙanƙancewar gaba. Kamar a bidiyoyinmu na baya, na farko mun ba da maganin ƙanƙancewar gaba wanda ya samu matsalar dalilin istimna'i. Mun kuma zo mun bayar da maganin ƙanƙancewar gaba wanda haka kawai bai san menene ma dai dalilin da ya haddasa masa hakan ba. Sannan mun bayar da maganin ƙarin girman gaba wanda shi kuma ba shi da lalurar komai, hakan ya haddasa masa haka. To kuma insha Allah a lokacin na yi alƙawarin cewa in Allah ya yarda zan yi bayani akan maganin ƙanƙancewar gaba na wanda sanyi ne ya haddasa masa wannan matsalar. To insha Allahu a yau zan cika wannan alƙawari. Ku biyo mu a hankali har izuwa ƙarshen wannan bidiyo, in Allah ya so za ku ji bayani dalla-dalla insha Allahu. Wanda matsalar ƙanƙancewar gaba ta same shi a dalilin sanyi na mara, wato infection, hanyar da zai iya bi domin ya magance wannan matsalar kuma ya kuɓuta daga wannan lalura shi ne: na farko, za a nemi wata ciyawa wacce ake kira wato zazar giwa, sannan za a nemi ciyawar buruƙu, sannan za a nemi ciyawar gogamasu. Wa'innan ciyawoyi kenan guda uku. Sai kuma ɓangaren saiwoyi, za a nemi saiwar zogale, za a nemi saiwar rai ɗore, za a nemi saiwar wato raihan, wato ɗoɗɗoya kenan. Sannan sai a koma ɓangaren saƙe-saƙe, sai a nemi sassaƙen ɓaure, sannan sai a nemi sassaƙen gamji, sai a nemi sassaƙen gawo. Inda hali a tsaya a a'auna dukkanin wa'innan abubuwa da aka haɗa, yawansu ya zama kusan yanayi ɗaya. Sannan sai a ainihin wato haɗa su waje ɗaya, a daka su a yi garinsu, sai a riƙa ɗiba ana sha a cikin shayi, ko kuma a dafa maganin shi kaɗai, a ɗan sa ‘yar jar kanwa ‘yar kaɗan, sannan sai a yi amfani da shi. Sannan na biyu, mutum zai nemo ganyen hankufa, sai kuma a nemo wato farar wuta, wata aba ce mai kama da dutse kamar kanwa, ana sayar da ita wajen 'yan koli, ana cewa farar wuta. Kowa dai ya san 'yan koli a duniyar Hausawa. To in aka samu wannan farar wuta, za a haɗa ta da ganyen hankufa, a daka su su yi gari sosai sosai, ba kaɗan ba, su yi laushi. To sannan sai a kwaɓa da wato ainihin mai kamar basilin ko man kwakwa ko man zogale ko man zaitun, da mai dai ake son a kwaɓa. Sai mutum ya riƙa shafewa a gabansa, sai ya riƙa mulka ta sosai, yana murza maganin sosai a jikinsa. To insha Allahu ta'ala, in dai ya kasance sanyi shi ne ya haddasa maka wannan lalura, to in Allah ya yarda za a rabu da ita. In ka ga baka rabu da ita ba, to sai dai in wani abun ne daban ba sanyi ba, da izinin Allah.
Sannan idan har a cikin matsalar mutum yana fuskantar ƙuraje a gabansa ko kuma wato ƙaiƙayi na matse-matse, to bayan ka haɗa wa'incan magungunan, sai ka nemi 'ya'yan darbejiya, wato maina kenan, ko kuma in ce neem. In kuma babu, sai a nemi ganyenta a daka, a dafa ruwan, za a tace a riƙa tsarki da shi, ko kuma a riƙa shiga ciki ana zaunawa. Inda 'ya'yan shi aka fi so, amma in babu sai a yi amfani da ganyen. Insha Allahu ta'ala wannan matsala sai dai ka ce mata bye bye. Allah ya mana jagora, Allah ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.